Sararru. Qalu, sai suka ce, inna fiha qauman jabbarina, lalle a wannan gari akwai waɗansu mutane ƙarfafa. Wa inna lan nadkhulaha hatta ay musu. Suka ba Banu Isra'ila shawara, suka ce musu, udkhulu alaihimul baba, ku shiga garin kawai. Fa idza dakhaltum, da kun shiga garin, fa innakum ghalibuna, kun ci nasara. Wa ala Allahi fatawakkalu, ga Allah za ku dogara, in kuntum mu'minina, matakar kuna jin tsoron Allah. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Banu Isra'ila suka gaya ma Annabi Musa bakan magana, suka ce su ba za su taba shiga wannan garin ma damu fiha, matakar mutanen garin suna wannan garin. Fa dhahab anta wa rabbuka faqatila, suka ce je ka kai da Ubangijinka ku yi yaki. Inna hahuna qa'iduna, su suna nan ba za su tafi ba. Wannan magana ta daga ma Annabi Musa hankali. To nan ne Annabi Musa ya daga hannu yayin addu'a. Me yace alarambiya?
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
A lokacin da Banu Isra'ila suka gaya ma Annabi Musa baƙaƙen maganganun nan da Annabi Musa bai ji daɗin su ba, sai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Sai ya daga hannu ya ce, qala rabbi, ya Ubangiji na, inni la amliku illa nafsi wa akhi, ni fa ban mallaki kowa ba sai karan kaina sai kuma dan uwana. Ai la aqdiru an ahmila ahadan ala ta'atika, bazan iya tilasta mu kowa yayi maka da'a ba, illa nafsi, sai kaina, wa akhi, sai kuma dan uwana Haruna, wanda yake shine Haruna. Fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqina, ya Allah ka rabi tsakanina da waɗannan fasikan, Allah ka yi hukunci, ni dai sun riga sun kure ni ba yanda zan iya. Allahu akbar. To jama'a musulmi, anan nake son yi amfani da wata dama in ƙarfafa gwiwa mu ga yi ma Allah da'a. Kun ga yanzu mun shiga goman ƙarshe. Tsakani da Allah, goman ƙarshe aiki ne a gaban mu fafar, musamman ku iyaye mata. Akwai abin da ya shafi girke-girke, akwai abin da ya shafi gyaran gida, akwai abin da ya shafi shi karan kanshi azumin, ga abin da ya shafi sallar dare, ga abin da ya shafi zuwa tafsiri. Wasu bayan waɗannan akwai wasu karatuttuka ma da suke zuwa. To ku yi haƙuri jama'a musulmi, kwanaki ne irgaggu, kwanaki ne irgaggu, daga bana sai baɗi. Bara yanzu muna gurin nan muna ta addu'a Allah ya nuna mana bana, yi mana gamdakatar ya nuna mana. Akwai waɗanda ba su ga banan nan ba, akwai wanda sun ga banan nan amma ba su kawo wannan lokacin ba. Ka yi ƙoƙari ka tilasta ma kanka, ka dage. Tabbas akwai gajiya, akwai wahala, amma daure, wata na sai labari. Din da aka yi rana ita sai ka ji ana cewa gobe sallah ko jibi sallah. Da ana gobe sallah jibi sallah, da an yi sati sai a ce oh Allahu akbar, nan fa muke zuwa mai tafsiri. An ƙare an wuce kenan. Kowa ya tsaya ya bauta ma Allah. Kun ga yau muna 20 ga Ramadana. An jiman nan da daddare daren 21, wallahi ba mamaki daren an jima shine daren Lailatul Qadr. Duk wacce ta sakaci ta shirga bacci shikenan an tafi an batta, baki san ina zaki dace ba. Kuma Allah ta'ala babu ruwan shi, ya koyi daren Lailatul Qadr ne dan ya tantance masu ƙoƙari da kasalallu, dan Allah ya tantance waɗanda suke yi da gaske da waɗanda suke yi da wasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan Ramadana ya zo yana yawaita ayyukan alkhairi, amma da an ce maka goman ƙarshe ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin damara. In aka ce yana cin damara, ai ko mace aka ce ta ci damara, me ake nufi? Ta shirya za ta yi aiki fafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin damara, yana shiryawa, ma'ana in bacci ne sai yayi da rana dan ya samu ya huta, da daddare tashi ya bauta ma Allah. Idan yana jin wani dan zazzaɓi zazzaɓi ne sai ya ji ya mishi allura. Idan buƙata gare shi na tablet sai yayi, saboda akwai aiki jajajir. Akwai aiki wani iri jajajir. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin damara. Wa ahya laylahu, annabi yana raye daren shi, baya bacci. Jama'a lokacin bacci ya kare, lokacin bacci ya kare, in dai da daddare ne, da waɗannan dararen ibada ake yi. In ma ki sallah, in ma ki karatun alqur'ani, in ma ki zikiri, in ma ki sadaka, in ma kuma ki uwa uba ki yi addu'a. Jama'a musulmi kar mi bacci. Nan ba gurin bacci ba ne, ba lokacin bacci ba ne. Duk mai son yayi bacci akwai lokacin bacci. Lokacin bacci shine bayan mutuwa. Allahu akbar. Mai son yayi bacci nan ba gurin bacci ba ne. Gurin bacci ita ce makabarta. Nan ba gurin bacci ba ne. Ɗakin ki ba ɗakin bacci ba ne. Ɗakin baccin ki shine kabarin ki. Idan Allah ya sa aka kai ki kabari aka kwantar da ki, sai ki shekara 50,000 baki juya ba. A can ake yin bacci na gaskiya, amma nan ba gurin bacci ba ne. Allah madaukakin sarki ya ainihin yabi waɗansu bayin Allah na gari Waɗanda su a daddare baccin su ɗan kaɗan ne. Da aka ce kar a yi bacci, ba ana nufin kar ka yi bacci kwata-kwata ba, ma'ana
وبالأسحار هم يستغفرون.
Kafin nan ai sai an shiga dare sannan garin Allah yake wayewa.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Na'am.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Allah ta'ala ya ce su mutanen kirki masu neman aljanna da gaske, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, sun kasance a cikin dare dan kadan suke kishingida, dan kadan suke kishingida. Ma'ana ba ma kwantawa suke yi su rashe-rashe ba, dan kishingida suke yi kadan, amma ba bacci suke yi ba. Su mika kafa, su buɗe baki, suna hamma, suna mafarki. A goman ƙarshe, a goman ƙarshe, ina ai dan taba bacci ake yi kaɗan. Kanu qalilan min al-layli ma yahjauna wa bil ashari hum yastaghfiruna. Idan suka raye daren, lokacin sahur yayi kuma sai su ta istighfari. Allahu akbar. Ba fa kwana saban Allah suka yi ba, kwana sallah suka yi, kwana tahajjudi suka yi, kwana aikin da'a suka yi, amma lokacin sahur kuma sai su kama ibada, suna wani istighfari, ibada ta ainihin na musamman. Da daddare sun yi ainihin yi sallah, sun yi tahajjudi, sun yi karatun alkur'ani, sun yi addu'a. Garin Allah ya waye da asubahi sun yi istighfari. To idan rana ta fito an je kasuwa an samu kuɗi kuma, me suke yi da dukiyarsu? Na'am.
وفي أموال
Wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Su mutanen kirki da daddare sun kwana sallah, da asbahi sun yi istighfari, idan garin Allah ya waye kuma aka dan samu kuɗi, wa fi amwalihim, a cikin kuɗin su, haqqun, akwai wani haƙƙi, lissa'ili, ga almajirai da suke zuwa su zo su ce a taimaka mana fi sabilillah, suna ɗauka su ba su. Wal mahrum, akwai waɗanda ba sa magana sai dai kaga suna ta hamma, ba sa magana sai dai ga suna tafiya suna ta tangadi, ba sa magana sai dai kaga suturar su ta yayyage. To su mutanen kirki a cikin suturar su sai su ɗauko su ba su, a cikin abincin su sai su ɗauko su ba su, a cikin kuɗin su sai su ɗauko su ba su. Haka ake amor wannan rayuwar. Ita wannan rayuwar da kike gani, Allah ta'ala ya halicce rayuwa ne kuma ya halicci mutuwa, ba dan komai ba sai dan ya jarabta mu, ya ga a cikin mu.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah ta'ala ya ce allazi khalaqal mauta, Allah shine wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, kuma ya halicci rayuwa, liyabluwakum, dan ya jarabta ku, ayyukum, a cikin ku, ahsanu amala, wa yafi kyawun aiki. Allah bai ce aktharu amala ba, sai ya ce mene? Ahsanu amala, mafi kyawun aiki. Allah ta'ala yawa bai dame shi ba, mai kyau shi yake so. In za a yi sallar dare, ai mai kyau. In za a yi istighfari, ai mai kyau. In za a yi tasbihi, ai mai kyau. In za a yi sadaka, ai ta da kyau. Kada ya zo za a ba da mutane sadaka sai an wulaƙanta mutane. Abinda waɗansu masu kuɗi suke ba sa kyautawa. In za a ba da kuɗi a tara talakawa, ai ta dambe, ai ta turereniya. A ƙasan nan a cikin azumin nan akwai waɗanda suka mutu a gurin ansan sadaka. Mutum biyu sun mutu a gurin ansan sadaka, babu inda aka ce haka. Kuma ya kamata masu kuɗi su san wani abu. Bari in gaya muku wani abu. Wai a musulunci shi mai kuɗi in yana da kuɗi, in zai yi zakka biyo shi ake a ansa koko shi zai je ya kai? Allah ba cewa ya ka bi mutum ka kai mai. Ku ɗauko tsari irin na Saudiya mana. Saudiya suna da tsari. Allah ya ji kan Yusuf Al-Utairi, yana nan bai mutu ba. Yusuf Al-Utairi wani mai kuɗi ne a Madina. Mu mun gan shi, mun rayu da shi, kuma yana nan da rai bai mutu ba. Mutum ɗaya ne yadda ka san Al-Hassan ibn Ali ibn Al-Hassan ibn Ali ibn Abi Talib yana ciyar da Madina. Wallahi lokacin da muke karatu a Madina kusan shi kaɗai yake ciyar da Madina. Wannan bawan Allah ya kasance duk ƙarshen wata yana tara mutane ya ba su kyautar kuɗi naira riyal 500. Kun san nawa ne riyal 500 kuwa? Yanzu kowace riyal naira 400 take. 400 sau 10, 40,000. 40,000 sau 5, 200,000. Duk watan duniya zai tara talakawa da ɗalibai da mabukata ya ba su naira 200,000 na Najeriya. To abinda zai baka mamaki, Adadin mutanen da yake ba wannan kuɗin sun kai adadin masallacin Juma'a. Idan ka buga 200,000 sau 5,000, wannan shine mafi ƙarancin kiyasin da za ka yi. Biliyoyin kuɗi ne, miliyoyin kuɗaɗe ne, duk watan duniya yake. To amma sai Saudiya ta lura idan ranar da zai yi wannan sadakar ana taruwa a yi gosulo, sai gwamnati ta hana shi, ta ce ɗayan biyu, ka nemo mafita ko a hana ka sadaka. Hankalin shi ya tashi. Gwamnati ta ce ba ma son cunkoso, saboda ranar da za a raba za a taru a a'aji abin hawa a hana motoci wucewa. Daga ƙarshe ya yi matalakawa registration. Mu a lokacin muna matsayin ɗalibai, haka aka biyo mu aka ce kowa ya je register. Aka je kai register, sunanka, gidanka, namban wayarka. Duk watan duniya buhun shinkafa, buhun suga, gwangwamin madara ƙato mai kama da girman bokiti, dabino, kayan da zaka ci na wata. Wannan bawan Allah idan ya tashi wannan sadakar, in wata yayi, kana kwance a gida za a kira ka a waya, wane ne? Eh, to ga ma a ƙofar gidanka. Sakkowa kawai za ka yi a ƙofar gida a baka buhun shinkafa da buhun suga da kaza da kaza da kaza da kaza. Idan baka nan, dama za ka ba da namban iyalinka, to za a kira su, kawai za a ce mata za a aje miki abu a ƙofar ɗakinki. Ma'ana in kai namiji ne ka fito, in ko baka nan matarka sai ma an je ƙofar ɗakinta, domin su shuƙa ne, apartment ne, kowa nashi. Kawai za a aje miki, kawai ki buɗe ƙofa ki ɗauka, ba ma baki gama wanda ya wannan abun ba. Saboda mutunta talaka, sai da suka kai duk talaka yana da ATM na zakka. Duk talaka yana da mene? ATM na zakka. Wannan ba yana gaya muku tarihin annabawa ba ne ba. Ba tarihin annabawa nake gaya muku ba. Mu ɗin nan mun yi muna da ATM na zakka. Kawai ATM ne aka buɗe. Duk alhajin binnin da ya fidda zakka kawai zai watsa a cikin wato wannan account din. Da haka wani ya sa maka riyal 1000, wani ya sa maka riyal 500, wani ya sa maka riyal 100, gwargwado. Kawai kana zo sai dai ka ji ɗiɗis salarinka ya zo, wani salari na Allah da ya yanka maka wurin masu kuɗi. Yanda alhajin binni zai zo da motar shi ya faka ya sa ATM ya cire zakka, haka nan ɗalibin ilimi, almajiri, miskini zai je ATM ya cire zakka. A lokacin da talaka ya je cire zakka, wani ya san zakka aka bashi? Za ka ɗauka ma'aikaci ne. To haka ake yi. To da haka wannan wata wata ne na alkhairi. Ga goman ƙarshe ya zo, Allah ya saka ma duk waɗanda suka yi ƙoƙari da alkhairi, waɗanda ba su yi ba su yi ƙoƙarta. Shine Allah ta'ala yake cewa bil ashari hum yastaghfiruna. To me yasa din na kawo muku wannan abin? Na kawo muku waɗannan bayanan ne ƙarƙashin maganar Annabi Musa da yake cewa qala, ya ce ya Allah, rabbi, ya Ubangiji na, inni la amliku illa nafsi, ni ban mallaki kowa ba sai kaina, wa akhi, da dan uwana. Da haka kai ma ka mallaki kanka, kar ka bar jikinka ka biye mai kai ta bacci, ka takura ma kanka cikin abin da jikinka zai iya ɗauka. Babu laifi idan kika ji bacci ki dan kwanta, ki dan huta. In kika gaji da tsayuwa ki zauna. Kuna ganewa? Wa akhi, da kuma dan uwana. Kar ki sake ki zo sallah mijinki na kwanci. Mafi yawancin masallatai yanzu mata ke cika shi. Duk masallacin da kaga namiji 100, to Allah ne sai kaga mata 200, 300. To ina mazajen suke? Ina mazajen suke? To bai kamata haka ba, bai kamata haka ba. Sa'annan kai ma da ka fito, kar ka sake ka fito ka bar matarka tana bacci. Kai ma da ka fito, matarka ta fito, kar ka bar ɗanka yana bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan goman ƙarshe ya zo, shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye daren kuma yana tada iyalin shi, bai barin ayi bacci. Sa'annan har matar da take al'ada, mafi yawancin mata idan suna al'ada sai ta dinga jin kanta wata anniya anniya, wata kafira kafira, wata kirista kirista, tunda ba ta sallah. A'a, baiwa Allah, ko ba kya sallah akwai addu'a, akwai zikiri, akwai istighfari, akwai hailala, akwai karatun alqur'ani, akwai addu'a. Kuna ganewa? Ku tashi ku yi addu'a in ba ku da buƙata, mu muna da buƙata, ku yi mana addu'a. Wa illa ko kowa yana da buƙata.
An gane ko? To kun ga Annabi Musa sai ya ce inni la amliku illa nafsi wa akhi. Ban mallaki kowa ba sai wa? Sai karan kaina, sai kuma wa? Sai dan uwana. To kin mallaki kanki, ki tarbiyatar da kanki a wajen da'a ga Allah. Qala sai ya ce rabbi ya Ubangiji na, ni la amliku illa nafsi wa akhi, ni ban mallaki kowa ba sai ni kaina sai kuma dan uwana. Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqina, Allah ka shiga tsakaninmu da fasikan nan. Ai fafsil bainana, Allah ka rarrabe tsakaninmu wa baina haula'il qaumi, da waɗannan mutane alkharijina an ta'atika, waɗanda suke ficewa ga da'arka, bi hukmin, Allah kai hukunci a tsakaninmu, wa qada'in, ka yanke hukunci minka daga gurinka, taqdihi fina wa fihim, Allah kai hukunci tsakaninmu da su, fatub'idahum anna, Allah ka nisanta mu da waɗannan. Tunda dai Annabi Musa yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi ko ba su ji ba, kawai sai musu addu'a ya ce Allah ka kawo shamaki tsakanina da su. To su kuma annabawan Allah da bayan Allah salihai, Allah ta'ala yana ansan addu'a su nan take. Annabi Musa yana yin addu'a sai Allah ya karɓa. Me Allah ya ce?
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Allah ta'ala sai ya karɓa addu'ar Annabi Musa. Allahu akbar, annabawa ‘yan gatan Allah suna dai da juriya ne, za su daɗe ana te musu ba daidai ba sai su yi ta juriya. Idan tsananin ya tsanani, damuwa te damuwa, sai su kai addu'a sai Allah kai mana maganinsu. Nan take Annabi Musa da ya addu'a sai Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi. Ba dai ƙasar Palestine ba ne, al-ardul muqaddasa da Allah ya ce su shiga suka ce ba za su shiga ba. To sai Allah ya ce fa innaha, lalle wannan gari Baitul Maqdisi, muharramatun alaihim, an haramta musu shiga garin 40 sanatan, shekara 40, yatihuna fil ardi, suna dumaucewa a ban ƙasa. Hukumar da Allah ya musu yanzu ko sun tuba ba an ce su shiga sun ce ba za su shiga ba, sun ma Allah rashin kunya ko sun ce Allah ya je ya yaki. To sai Allah ya ce to yanzu an fasa, ba a son su ji, ko sun ga dama ko sun yadda za su je. Allah ya ce na haramta musu shiga garin, yatihuna fil ardi, shekara 40 suna makuwa. Kun san makuwa? Makuwa shine yanzu kin zo tafsirin nan tsaf, an kare tsaf, kin fito daga gangaren kwaɗi, kina sauka daga mu'assasa, madadin ki kama hanyar ɓangaren kwaɗi sai ki kama hanyar makabartar Dabbo. Hajiya ina zuwa gida? Wani gida? Gida na mana. Wace unguwa? Ki ce gangare. Nan fa hanyar Damba ne. Sai ta ce a gaba ɗaya ta ɗumauci. Ta tafiya sai ta je makabarta, sai ta fata wai ta ɗauka gidanta ne, ma'ana gidanta na dindindin kenan ko. Ce je te ta yawo, wata sai an ɗauko ta an dawo da ita gida. Wallahi wata sai an kamo ta an kawo ta ƙofar gida, ta ce wallahi ba gidan ba ne. Sai ta ga gidan ya canza mata. A kai ta cikin ƙofar ɗakin ta ce ba ɗakin ta ba ne, a kama ta a sa ta a ɗakin ta ce ita ba ɗakin ta ba ne. Sai wannan makuwar ta sake ta, sai ta ce a yaushe na zo nan? To haka Allah ya mabanu Isra'ila. Da Allah ta'ala ya ce su shiga Baitul Maqdis, al-ardul muqaddasa, suka ce ba su je ba, sai Allah ya haramta musu shiga garin shekara 40. Sai sun tashi, sun tashi, sun kama, sai su rude, sai su dumauci, sai su kasa shiga. Ai fa ajaba Allah ta'ala du'a Musa alaihi salam, sai Allah ta'ala ya anshi addu'ar Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Fa qala, sai Allah ya ce gari mai tsarki allati nakasu an dukhuliha, wanda aka ce su shiga daga farko suka ki, muddata 40 sanatan, tsawon shekara 40, yadhulluna fiha, za su zauna suna neman hanya, ba'i'ina, suna masu bacewa, wa ha'irina fil ardi, suna shine yatihuna fil ardin. Ai da an ƙara yi sai ya kasa, ko kuma ya gina masallacin ya ki ƙarasa shi. Idan makaranta ne ya gina ta ya kasa ƙarasa ta shekara da shekaru, sai ka ji ya ce zan yi, zan yi, zan yi, kun ba zai yi ba har ya mutu. Da ya gyara, ina mai tabbatar maka da ya kwashi lada da yawa. Yanzu mu nan mu'assasa ai da a rumfa miki, ko ba haka ba? Muka yi shekara nawa muna sallah a rumfa, muka zo muka fara ba filasta, muka fara ba tiles, muka fara ba kaza ba kaza ba kaza.
Gashi yau Allah ya kai mu inda ya kai mu, har yanzu ba mu kare ba. Yanzu nan akan tabarmi miki, wanda tsari kafet ya kamata a sa na alfarma. Amma rashin kafet din ya namu mu aiki addinin mu, ya namu mu sallah. To haka ake yi, in aikin alkhairi ya zo maza ka yi kawai, karka ce sai na gama. Ba za ka gama ba, ba za ka gama shi ba. Allah ka datar da mu. Da haka mutanen Banu Isra'ila Allah ya dumautar da su a ban kasa shekara 40, kuma wala yabquna mutma'innina. Shekara 40 suna tafiya ba su gane ba, kuma ba su zauna sun natsu ba. Ka san idan aka ce zaki tafiya gobe, baccinki kaɗan ne, natsuwarki kaɗan ne, kina ta kosawa garin Allah ya waye, garin Allah yana waye, ki ɗauko jaka ki rufe ɗaki, ki yi sallama, ki duba kaji kin ba su ruwa a rijiya, kin bar da a ruɗe kike ko? Kina fita zuciyarki kuma ta bar gida tana kallon ina inda zaki je. In kika je kika bace hanya da kin dawo kuma gobe zaki tashi. Sai da suka shekara 40 suna wahalar banza. A hirɗinka da gaya ma Allah bakan magana, ko mai wa'azi maka magana kace ko sama da ƙasa za ta haɗu. Kai kasan sama da ƙasa? Ai ba sama da ƙasa ba, ko silin da simintin ɗakin ka ba zai haɗu ba, amma Allah ta'ala zai gara kanka. Duk wannan Allah yana ba mu labari ne don mu shiga taitayin mu. Sai Allah ya ce fala ta'salal qawmil fasiqina. To ga annabawa da tausayi, ga annabawa da mene? Tausayi. Yanzu da Annabi Musa ya ga kuma mutanen shi suna wahala shekara da shekaru cikin wahala, sai kuma damuwa ya kama shi. Allahu akbar. Kaman uwa ce da ɗanta, idan ɗanta ya mata laifi ta da kai, sai zazzaɓi ya kama shi, kuma sai ga ta zo na tana ta kuka, ɗan mala'ikan Allah. Ayya, fala ta'sal alqawmil fasiqina. Idan mutum ya zama mashahurin ɗan iska, ba a tausaya mai, ba a tausaya mai. Kuna ganewa? Idan mutum ya yi laifi aka ladabtar da shi, haka ake yi. Yaro ne ya zama bai jin magana, ya fasa gilas ɗin motar wannan, ya sace akuyar wannan, ya zo masallaci ya ɗauke takalmi, yana ta tsiya, sai ran nan dubin shi ta cika, sai aka kama shi. Idan 'yan sanda suka zo suka kama shi, an cakumi ƙugun shi, an sa kulki, an dunguri ƙeye shi, ɗan sanda ya dunkula hannun shi, ya kalli gadon bayan shi, ya bashi ɗim. To fala ta asal alqawmil fasiqina. Kar kai bakin cikin ka gana hukunta ɗan iska. Kamar take fuskar ka, ka ci Allah ƙara, ku ƙara mai, ku ƙara mai. Ba wai so kake a ƙara mai ba, dan ya gane cewa abin da yayi ba daidai ba ne. Amma yaro yayi ba daidai ba, an hukunta shi, ko shi ta fito, ko uban shi ya fito, ko kakan shi ta fito, mu ba za mu yadda ba, wannan bakin zalunci. Duk wannan ba daidai ba ne. Duk wanda yayi ba daidai ban aka hukunta shi, fala tasa alal qawmil fasiqina. Kar kai rangwame ga ainihin mutane waɗanda suke fasikai. Duk wanda yayi ma Allah kan kara, sai Allah ya mai kan rodi. Kan me Allah zai mai? Shi ba haushe mai yake cewa an yi kan kara. A ba itace an yaji wuta zai ƙone ko? Rodi an kona shi yana ƙone wani? Sai dai ya ƙara ƙarfi. To ba ma Allah tsageranci. Shikenan Allah ya hukunta su. To yanzu wannan episode ne mai zaman kanshi. Wannan episode din ya ƙare. Allah ta'ala ya ba mu labarin duk waɗanda suka saba ma annabawa, ƙarshen ta kyau yake ko rashin kyau? Baya yin kyau. Kuma sa'an nan mutanen kirki idan suka yi addu'a Allah yana karɓa. Idan annabin ku yayi muku mummunan addu'a, ina mai tabbatar muku wallahi sai ta kama ku. Haka nan malaman ku salihan bayin ku. Muna da wani malami a Jega, sunan shi Sheikh Abbas Jega. Wannan bawan Allah ni ina ƙaunar shi, malami na ne, na tasirantu da shi a gurare daban-daban. Yana wa'azi a bakin tasha. Yana wa'azi a bakin tasha, masallaci ne mai rumfa. Wannan bawan Allah sai wani yaro cikin irin matasan nan masu kuɗi sai suna zuwa suna mishi izgili. Idan yana wa'azi, tunda a bakin hanya ne, sai mutumin ya zo da mota, sai ya danna totur ɗin mota, ƙaran motar sai ta hana a ji wa'azin Malam Abbas. Sai ya je ya dawo ya boris a gaban Malam Abbas, yana mai izgilanci. Ran nan da ran Malam Abbas ya ɓaci, sai ya gano ya ce, ya Allah, duk wanda yake tozarta mu da mota, Allah ka mai da motar shi ta zama aya a garin nan. Shikenan. Shikenan an kare. Ka kyala addu'ar malamai da mutanen bayan Allah salihai. In suka yi maka mummuna, wallahi sai ka lalace. Wannan bawan Allah yana nan da motar shirin nan sai katsam sai ya hatsari. Yana yin hatsari sai motar ta yi condemn, da kuma ta tashi yin condemn sai ta yi condemn a Welcome to Jega. Kamar ka ce ƙofar doka. Da ta yi hatsari ta lula sama sai ta faɗo kan bishiya sai ta makale.
Wallahi haka motar nan ta tsaya, sai Allah ya mai da ita aya a garin. Ta riga ta yi kwandem. Duk wanda ya shigo garin sai ya ganta gata a sama. Ya taba mai wa'azi. Idan mai wa'azi yana wa'azi, ko mai wa'azin Kirista ne, kaga dai iyakan bata kenan ko? Karka cutar da shi, kar ka wulaƙanta shi, kar ka hana wa'azi. In yi maka ba daidai ba akwai hanyoyi, amma izgilanci da cin mutunci da barna duk ba naka ba ne. Da haka Annabi Musa ya yi mummunan addu'a ta kama banu Isra'ila. Bayan Allah salihai su ma suna yin addu'a, Allah yana kama ku. Je ku karanta tarihin magabata. Akwai ɗaya daga cikin magabata da shi ma yana karantarwa, sai wani yaro ya zo yana mishi izgilanci, yana ɓata mishi rai. Da ran malamin ya ɓaci, ya ma yaron nan ishara ya ƙi ya bari, ya ma uwayen shi magana su hana yaron nan, suka ƙi su bari. Ran nan da ran malam ya ɓaci, da ya daga ne ya ce, ya Allah ka kashe yaron nan. Addu'ar nan ke da wahala, kawai yaro sai ɓingirin sai faɗi ya mutu. Ku kiyaye addu'ar masu da'awa. Duk wanda yake da'awa in ya ce ka zo ka ba Allah ka bi shi. In ba za ka iya bi ba, kar ka yi mai jafa'i, kar ka gaya mai bakan magana. In yi maka mummunan addu'a lalacewa za ka yi. Allah ka tsare mu. To yanzu wannan episode ɗin ya ƙare ko? To yanzu za mu shiga kuma wani sabon episode, sabon wani wa labari na musamman. Me Allah ya ce a laran miya?
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Na'am. Allah madaukakin sarki yanzu zai baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari. To Allah ya ma bashi labarin, kuma Annabi ya samu labarin. Yanzu sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka karanta ma banu Isra'ila da sauran kafirai da sauran 'yan iska da mutanen da kake tare da su, an taɓa yin waɗansu mabannata a farkon duniya, kuma ɓarnar da aka yi, ko kuma an taɓa yin wani maɓarnaci wanda ɓarnar shi ba ta haifar mashi da komai ba sai nadama. Yanzu shi kuma wannan episode ɗin abin da zai koyar da mu, kowa ya bani hankalin shi. Kun ga hassada da baƙin ciki da mugun nufi da ta'addanci da zalunci da keta, duk wanda yake yi ƙarshen shi kanshi zai koma. Kun ga ku mata ne, ina tausaya muku saboda ɗabi'unku da halayenku. Kishi ɗabi'a ce ta mata, amma kishin nan yana haifar muku da hassada. Hassadan nan tana haifar muku da fasikanci. Fasikanci nan yana haifar muku da munafinci. Munafinci nan yana haifar muku da kafirci. Kafirci nan yana haifar muku da ta'addanci. Shi laifi gradually kake, sai kaga daga kishi ya koma hassada, daga hassada sai ki zama ƴan iska. Me ƴan iska? Ki yi zagi, ki ce ƴan kutuma, ƴan bubun bumbur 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 bumbur. Duk kishi ne farko. Daga nan kuma sai a fara neman tallafi, sai ka munafunci, yau ga ki a islamiya, gobe a gurin boka. Daga nan sai ki dalawama, ki zama kafira, an raba ki da imaninki. Daga nan sai ta'addanci, zaki iya kisa, zaki iya kona mutum. Cikin azumin nan na ga wata yarinya ko wata mai ta baiwa Allah a nan Kaduna, nan kawo rafin guza. Wai mijinta ne ba ta kuɗi, wai irin ɗan abin nan na maza, wai irin ɗan tausayi, kar ka ga matarka tana zaune babu abin, ya ba ta jali ₦400,000. Wance eh ga 400,000. Kin san me nake so? Ki je ki kasuwanci, ki dan juya saboda zaman yau da gobe. Ta ce to shikenan. Ta je ta fara kasuwanci, wani tudu wani gangare, kuɗi suka lalace. Da kuɗi suka lalace, me ya kamata ta yi? Ta wata same shi, mai gida kuɗin nan sun lalace. Hannun da ya irga riba shi zai irga me? Faɗuwa ko asara. A ita baiwa Allah nan zuciyarta sai ta nuna mata ba ta da solution, ba ta da mafita illa ta je ta nemo high killers, masu kisan mutane, a je a kashe mijin. Wannan fa a Najeriya aka yi. A Najeriya a arewa aka yi. A arewa a Kaduna aka yi. A Kaduna ba can ciki ba, Nan kawo, a kawo kwana kawai zaki hagu rafin guza. Kuma ta sa suka tafi, ta biya su su kashe mijinta. Suka je suka yi attempting ɗin kisa, duka, waye, aka yi abin da za a yi, Allah bai kashe shi ba. Allah ya tsayartar da shi. Sai gashi jina-jina, gashi a gadon asibiti. Aka kama su, waye matar shi ta samu. Aka kamo ta da hijabinta limimi limimi. Me ya faru? Ya sunanki? Wanci. Matar wa wane? Me ya faru? Kaza kaza kaza. Sai ki a kashe shi. La ilaha illallah. A ƙasan nan, a ƙasan nan wai zaka ga mace tana wasa wuka wai ta yanka mijinta. Yankan rago, yankan rago. Wanda ni na faɗi muku tun bara, ni ban san lokacin da zuciyar mata ta ƙeƙeshe ba. Mu dai mun taso a ƙasan nan, wallahi kaciya ba a yi a cikin gida saboda mata ba sa iya jurewa su ga ana yanka ɗansu. In za a yi muku kaciya, waje ake fita ko zaure. Kai matar ma ba a gaya mata za a yi maɗanta kaciya, sai dai kawai ta ji an mai kaciya. Domin idan aka ce mata za a yi maɗanta kaciya, tausayi zai kama ta. A ƙasan nan mun taso mace ba ta iya yanka kaza. Idan kaza ta gaza, mace za ta ba da wuƙa da buta ta ba yara, a je a kai ma liman. Idan liman baya nan yana gona, wallahi sai a kewaye tudun wadannan, a kewaye unguwar ƙaya da sabon gari da falladan, duk unguwar sai an kewaye ta an samu mai yanka. Wallahi mace ba ta iya yanka ainihin kaza. To ana nan ana nan aka fara ba da fatawar zaki iya yanka ragon layya. Wallahi ba haramun ba ne, amma ni bana ba mace fatawar ta yanka ragon layya, so da ita mace tana da juriya. Kuma duk wahalar abu in ta yi so ɗaya ko ta daina ganin wahalar shi. In ba ku gane haka ba, ku tuna naƙuda haihuwar fari. Idan mace za ta yi naƙudar haihuwar fari, za ta ɗauka mutuwa za ta yi. Amma wallahi da ta haihuwar farin nan ko aka yi suna, jini yana ɗauke mata, to kafin mijinta ya neme ta, ta neme shi. Haka ɗabi'ar mace take, tana da saurin mantuwa. Wata da haihuwa sai an mata CS, CS ake cewa ko? Sai an mata CS, an mata na ɗaya, an mata na wata, sai likita ya ce a juya mahaifarta. Saboda duk abu, duk wahalar shi, ita in ta kalla sau ɗaya ko ta iya. Shi isa mata ku daina ranka ragon layya, ba haramun ba ne, amma ni wannan fatawa bana son ta. Bana so ku saba da jini, bana so ku saba da ganin jini na fita tsar, domin wuyan mijinki bai kai kaurin wuyan ragon layya ba. Duk lokacin da mace ta iya sa wuka kikiri kiriri riri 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 ta yanke wuyan rago, wallahi yanke wuyan mijinta ba zai mata wahala. Shi yasa wallahi da dare yayi kaji matarka tana kiris kiris kiris, wallahi fita a guje. Idan ta ce albasa za ta yanka ki, ka ce ga mai yankawa in shigo. Ina gaya muku reality, gaskiya nake gaya muku. To da haka wannan kissar ku bani hankalinku nan. Yau za mu fara ta, gobe za mu jira akan kissar. Ku bani hankalinku nan. Wallahi mata ku yi wanke zuciyarku, kar ku koyi ta'addanci. Mace ta raba kishiyarta da gidanta abu ne mai sauƙi. Ta yi kulumboto ta ce a kashe ta. In ba a kashe ta ba, a hokatar da ita. In ba a hokatar da ita ba, a hana ta zama a gidan. Wata ɗakin ta ne, idan ta shiga sai ta ga kamar ta shiga kabari. Musiba har ina. Ko kuma gata a gidan, gata da hankalinta, gata da mijinta, amma mijin ya mai da ita kalmu allaka, yadda ka san tsumma. Yanzu idan aka barar da kunu, idan mace ta goge, idan aka rataye tsumman, shikenan ba a ƙara neman shi sai yaushe, sai an ƙara zub da wani kunun. In za a yi wata ba a zub da kunu ba, za su ɗauko? Wallahi haka wasu mata suke yi. Baiwa Allah, kwana nawa ne gidan duniya? Kwana nawa ne? Duk ƙoƙarin da zaki a gidan miji, na baki shekara 40.
Ai ga tsofaffin mu nan. Dinnan kishiyoyin juna ne. Lokacin suna ƴan mata gaba ake yi. Wannan ta hararu wannan, wannan ta abin nan. Yau tafiya ta yi tafiya, wanda ake rigimar dan shi ya mutu. Yanzu ga sunan da kika sanya da kanwa. Har da wani karkatowa ta liƙe mata jiki. Waɗannan tsofaffi. Ɓoye mu da ma haka muke bayan mutuwa Alhaji Barau. Haka muke. Eh. Duniya kenan. Duk an gama kishin an kare, yanzu an zama ƴan uwa. Ni idona ya ga alhazai biyu a Makka, ni ɗinnan da nake muku magana. Sun zo aikin hajji, sai muka je mu raka su ziyara. Idan aka je, duk inda aka je, akwai su tsofaffi guda biyu ba sa sauri. Su ake jira. Kuma idan suka zo a manne da juna, sai wannan ta shiga, wannan za ta shiga. To tsofaffi ne, sai ce dube su. Duk inda muka je sai kun tsaye da mu. Halin tagwaye ne ku. Sai ɗaya ta ce, ɗan nan. Wai irin ni ban ma san dawa garin ba. Sai wata ce, malam ba tagwaye ba ne, amma sun fi tagwaye zumunci. Na ce ya aka yi? Ta ce kishiyoyin juna ne. Ina mamaki, sai ɗaya ta ce to ai ba mun ban mamaki ba ne. Kishiya ce ta biya ma kishiyarta kuɗin Makka. Kishiya ta mai duniyar bayan Allah. To a yau za mu ji kissar 'ya'yan Annabi Adamu guda biyu da hassada ta kwashi ɗaya ya kashe ɗayan. Daga ƙarshe mai abin ya faru, wa gari ya wayan ma waye nadama. Allah ya sa kun gane. Jama'a, idan muka zo tafsiri, kar ku ɗauka labari ake badawa na mutanen baya kawai, ki na dariya, ki yi na takaici, ki la. Allah ta'ala cikin suratu Yusuf ya gaya mana kissoshin magabata.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Na'am.
ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ta'ala ce laqad kana fi qasasihim, haqiqa a cikin kissoshinsu magabata, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, akwai abun lura ga masu hankali. Idan aka ba da wata kissa, to darasi ake baki. Ma kana hadithan yuftara, ba fata tsuniya ba ne, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, sai dai Qur'ani ya zo ya gaskata abin da ya zo gabanin shi. Da haka don Allah duk wata kissa da muka bayar, ku ɗauke shi ya zama darasi. Yanzu ba mun yi kissar Annabi Musa da Banu Isra'ila ba? Da suka ba Annabi Musa, sai suka ki bin Annabi Musa, me ya faru gare su? Nadama ko ba nadama ba? Asara ko ba asara ba? Da ya musu addu'a, ta bi su ko bata bi su ba? To ke ma ki ɗauka, lokacin da aka yi da'awa, in kika saba zaki samu matsala. To yanzu haka wannan kissar, sai Allah ta'ala ya ce watlu alaihim, karanta musu na babu ne Adama bil haqqi, labarin ƴaƴan Annabi Adamu da gaskiya. Ai waqsu ya Muhammad khabar ibn Adama li sulbihi, ƴaƴan Annabi Adamu na tsatsan shi, ka karanta labarin su ala haula'il Yahudi wa ghairihim, ga waɗannan yahudawan da wasun su, bisidiqi thabiti alladhi la labsa fihi wala kadhib. Labarin da za a ba da ba labari ba ne wanda yake da rudani ko ƙarya, gaskiya ne. Wala hum wala hammun wala tabdilin, babu wani canji a cikin labarin, wala ziyadata wala nuqsana, kuma babu ƙari babu ragi. Me labarin ƴaƴan Annabi Adam? Allah ya ce iz qarraba qurbanan, lokacin da suka yi wata ibada na neman kusanci zuwa ga Allah, fatuqbila min ahadihima, sai Allah ya karɓi ibadar ɗaya daga cikin su, walam yutaqabbal min al-akhari, Allah bai anshi ibadar ɗayan ba. Ai hina akhraja kullu wahidin min al-akhawaini shay'an, yayin da kowanne ɗaya daga cikin ƴan uwa guda biyun nan ya fitar da wani abu, yutaqarrabu bihi min Allah ta'ala, ana neman yaddar Allah da shi, faqubila min ahadihima duna al-akhara, sai Allah ya anshi sadakar ɗaya bai anshi sadakar ɗayan ba. To kafin mu je da nisa, ku bani hankalin mu. Za mu iya zuwa masallaci mu yi sallah ni da kai a masallaci, Allah ya karɓi tawa bai karɓi naka ba. Ko kuma Allah ya anshi sallar ɗaya bai anshi ta ɗaya ba, kuma duk sallah ɗaya suka yi.
Ashe ba Allah ibadar yake kallo ba, zuciyarwa. Zan iya ba da ₦1000, ka ba da ₦1000. Allah ya karɓi nawa, bai karɓi naka ba. Zaka iya bayarwa, ta bayar, Allah ya karɓi naki, bai anshi nashi ba. Allah ya anshi naka, bai anshi nata ba. Da haka ku wanke zuciyar. Kaga dukan sun yi aikin ko ba su yi ba? Amma nawa Allah ya ansa? Na ɗaya. Qala la aqtulannaka. Da Allah ya karɓi nashi, sai hassada da bakin ciki sai ta turnike shi. Qala, sai ce, la aqtulannaka, zan kashe ka. Da wannan shine ƙarshen zance. Duk mai hasada ƙarshe ya kai ka lahira, ko ka mutu ko ya kashe ka da ranka, domin akwai mutuwa da rai. Yanzu mata nawa ne suka kashe 'ya'yan kishiyoyinsu? Kaga mace tema ɗan kishiyarta asiri ya haukace, ko ya zama salololo solo biyo, ko ya bar garin, a neme shi a rasa, babu labarin shi, kin kashe shi. Akwai wanda za a yi mai asiri ya bar Zaria, shekara 30 ana neman shi, nan ko yana nan Sabon Gari. Wallahi nan Sabon Gari an mai asiri, ba zai taba zuwa inda za a gan shi ba. In ma an gan shi ba, ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka shi ba ne. Ko kuma a ɗaura mai ciwo ya kasa fita saboda tsabar hassada. Wallahi mata, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Duniyar nan ba ta da tsawo, kwanaki ne ba su da yawa. Shekara 30, 40 an ƙare. In baka mutu ba ka tsufa, in baka tsufa ka yi rauni, in baka yi rauni ba abin da kake tunkawa da shi ya tafi. In kuɗi ne ka shekara 40 kana cin su, shikenan, sai a kafa maka doka, ka daina cin kaza, ka daina cin kaza. Idan miji ne ya tsufa ya yi rauni, in kwanciyar aure ne ba a iya yi, idan gidan bene ne ba kya iya hawa sama. Kuna ganewa? In katifa ce mai taushi kin daina son ta, sai dai ki koma kina kwana a tabarma. In firiji ne kin daina son ruwan sanyi. Idan talabijin ne idan ki yayi rauni ba kya gani. Duk jin daɗin shekara 20 ne, da an wuce shekara 20 shikenan. Da haka wannan da hasada ta kama sai ce la'aqtulannak, sai ce zan kashe ka. Ai falan ma qubila min ahadihi ma qurbanuhu, yayin da Allah ya karɓi aikin ibada ɗaya daga cikin su, walam yuqbal min al-akhari, Allah bai karɓi na ɗayan ba. Wa alima alladhi lam yuqbal minhu bidhalika, wanda ba an shi nashi ba ya san haka, hasada akhahu, sai hasada ta kama shi ga dan uwan shi. Fata wa'adahu bil qatl, sai mishi alƙawarin zai kashe shi. Qala, sai shi wanda aka ce za a kashe shi me ya ce?
إنما يتقبل الله من المتقين.
Yace a dan uwana ba batun kisa ba ne, ai laifin ba nawa ba ne, ba ni na kai, ba ni na karzo min ba, rataya aka bani, ai ba ni na karɓa aikin ba. Waye karɓa aikin? Allah. Shi kuma Allah yana ansan aiki ne ga waɗanda suka yi domin sa. Allah ka sa mu yi domin ka. Ay radda alaihi akhuhu bi qawlihi, sai dan uwan ya mayar mishi da martani da cewa inma yutaqabbalu Allahu al-amala mimman ittaqallaha fihi. Da dai Allah yana ansan aikin wanda yayi domin sa ne. Yanzu jiya an fara tahajjudi ko? To Allah ya anshi na wani, bai anshi na wani ba. Wasu ba su fara je ba, yau za su fara. To ne yau din Allah zai karɓi na wani ba zai karɓi na wani ba. Nawa Allah zai karɓa? Na wanda yayi domin sa. Allah kai ne, Allah ka tausaya mana ka sami ibada domin ka. Allah kai ne, Allah ka tausaya mana kar ka bar shi dan ya samu rabo a wannan ibada ta mu. Allah wannan sallar da ka saba faretin iska muke yi ba. Allah ka sa mun tsaya ne a gaban ka, ka anshi addu'o'i mu, ka anshi ibadar mu. Sai ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah yana san wanda ya ibada ne domin sa. Fa amilahu khalisan lillahi, wanda ya aiki dan Allah tsantsa, muwafiqan li amrillahi, kuma aikin kai ya dace da umarnin Allah. Faman ittaqahu, wanda ya ji tsoron Allah, fi amali, a wani aiki, taqabbalahu minhu, Allah zai karɓa mishi. Fa ayyu dhanbin li yujibu laka qatli, sai dan uwan ya ce to wai laifin mene zaka kashe ni? Illa anni ittaqaitu Allah alladhi taqwahu wajibatun alayya wa alayka. Laifi na bakwai na ji tsoron Allah, kuma tsoron Allah dole ne a kaina kuma dole ne a kanka. Fa kun anta minal muttaqina, to kai ma ka zama mai tsoron Allah mana, hatta yutaqabbala minka aidan, kai ma Allah ya karɓi naka. Ka dawo cika jin gidaje. Yanzu duk matar da ta ga dan kishiyar ta yana haddar Qur'ani, wasu hasada ya kama ta, to ya zai alalata shi? Ha, ai kamata yi ke ma danke yayi me? Ɗanta yana sallar farilla, Baya wasa da sallah, wai sai hasada ya kama ta, to shi ma ya lalace. A in kina da hankali, me ya kamata ki daura me danki? Wannan ya ci WAEC. Ka san wani yaro in zai gama secondary zai yi WAEC, zai yi NECO take ko nako? NECO zai yi wa ɗayan. A kafin JAMB in ba yes jarabawa nawa? Uku. Me hikimar ayi uku? In ka faɗi wannan, ka ci wannan, in baka ci nan ba, ka ci a can ko? To wallahi wani yaron sai a zo NECO ya ci 9 credit, WAEC 9 credit, ya sunan ɗayar? NBAIS 9 credit. Ke kuma ɗanki sai ya samu 2 credit. La, karki dawo. Haka Allah ya tsara, haka Allah ya kaddara. Ki karfafe shi, ki mishi addu'a, karki ce wannan ya lalace, Allah ya sa kare samu admission. Ko kuma ya samu admission sai ka tace ni wallahi ba zai yi a fifita wani akan ɗana ba, tunda dai wallahi ɗana bai ci ba, sai an jira. A to me yasa baki jira lokacin haihuwa kuka haihu da ita ba? Kwata ko Hassan da Usaini lokaci da suke sullubowa duniya, ba sai ɗaya sullubo ɗaya yake sullubowa ba. Haka Allah ya tsara. Kuma haka ku mazajen, duk wanda Allah ya mishi falla a gida, ka bashi fallar shi, ka karfafi gwiwar shi, sauran kuma ka yi musu addu'a. Kuma arziki na Allah ne, yana raba shi ga wanda yake so. To sai ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah yana ansan addu'ar ibadar masu tsoron Allah ne. Da haka kai ma ka bi. To yanzu a takaicen takaitawa, wannan ita ce kissar da za mu fara kuma muka fara. Gobe za mu maimaita ta. Shin sunan su Habila da Kabila? Gobe za mu ji. Ya sunan su Hassan da Usaini? Gobe za mu ji. Me ya fa? Duk gobe za mu ji. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, ya mantar da shi a cikin zukata. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.